Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar yadda muka saba kawo muku bidiyo a kowane lokaci. Yanzu yanzun nan shugaban 'yan ta'addan Najeriya wanda aka fi sani da Bello Turji ya saki wani sabon bidiyo inda yake gargaɗi zuwa ga sojojin Najeriya da su neme su su yi sulhu. Idan suka ce da ƙarfi ne za su yaƙar su, ba za su iya ba, saboda su sun yarda da kansu kuma sun yarda da za su mutu, amma dai sun san idan za a kashe su, su ma za su kashe, kamar yadda Bello Turji ya faɗi a cikin wannan bidiyon da ya saki yanzu yanzu. Amma kafin nan, kafin mu saka muku wannan bidiyon, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel ta mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ga shekara ta 2024 a cikin watan Oktoba yana da kwana 4. Insha ma Allahu, al'ummar duniya, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji, da ko dai ban faɗa ba, duk duniya ta san ko wane ne Muhammadu Bello Turji. Da an ga posting da za a ce ga ɗan ta'adda nan. To amma alhamdulillah, muna gode ma Allah. Mun fitar da wannan bidiyo ne domin mu sanar da al'ummar duniya cewa insha ma Allahu muna cikin ƙoshin lafiya, kuma muna gode ma Allah a hali yanzu dai da muke ciki, insha ma Allahu. ‘Yan uwana na duniya musulmi baki ɗaya, Fulani da manoma, ina jin kuna tacce tacce, ana mi ana mi, ku Hausawa ku fito ku ce ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku fito ku ce ku yaƙi Hausawa. To insha ma Allahu ina mai tabbatar muku wannan abun ba zai kai mu ko ina ba, babu wani mai iya kawar da wani bisa wannan ƙasar, sai dai kowa ya kashe mu wani ɗan uwa. A saboda haka nike kiran ku, ku ‘yan uwana Hausawa, duk kiran da za ni yi maku yanzu ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba. Ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba, amma za ku san gaskiya ne abin da Bello Turji ya faɗa maku. Yanzu nan kun yi noma, kun yi komi, insha ma Allahu, abin da kowa ke son ya iba ya kai gidan shi aji. A wasu yankuna muna zaune lafiya. To ta ya za ku yi ku je ku kashe mahuɗan nan makiyaya? Ga su Hausawa ne da Fulani, kowa da shanun shi. Ya za ku yi ku zo duk ku kashe su, sannan ku ce kuma ku adana taku dukiya ku zauna lafiya? Kaga a saboda haka nike kiran ku da Fulani da Hausawa, duk wani rikici bai kai ƙarshen wannan matsalar. Saboda da yana kaiwa, da yanzu ai ba a kai haka ba. Shi yasa nike kira gare ku dukkan ku, ku je ku aje kayan ku, ku je ku haɗa kai mu zo mu zauna lafiya tsakanin mu da kowa. Amma wai don ai muna barazana da bindiga ko a je a kashe mu, to ai ba mu tsoron a kashe mu, da muna tsoron a kashe mu da ba mu ɗaukar bindiga tun farko. Kashe mu da ake yi kuma shi yasa muka ɗauki bindiga. Kaga don ai muna barazana da kisa, mi muke tsoro? Tunda mu kashe mu muke jira ai ƴan uwanmu an kashe, an kashe, an yanke, to mi muka tsoro? Ɗaya rana an kashe muna mutum 100, ɗaya rana an kashe mutum 10. Wani irin mutum ne abba mu taɓa gani wanda abba ku kashe muna ba? Ku zo gidan yari, wani gidan mota za ka ga mota aka kama shi aka kai shi gidan yari aka ɗaure. Wani hukunci abba mu sani ba. Eh, abun da dai muka faɗa, ƴan uwanmu kuke kashewa, ƴan uwanmu muke karewa. Kuma mu mun gaya maku, kun gaya maku, in dai ba ku bar kashe muna ƴan uwa ba, ba ta yanda za mu zo mu zanna lahiya da kuwa. Ba mu taɓa yarda da wannan ƙwaro ba, sai dai mu hankure ku kashe mu ku ƙare mu, to la ba asa wannan. Su kuma ƴan uwanmu na Fulani na duniya sai su zura maku ido su ce kun ƙare Fulanin Najeriya, ku zo ku ku zauna bisa ƙasar ku Hausawa ko haka kuke nuhi ko? To wannan ba za taɓa samuwa ba tsakaninmu da kuwa, ba mai iya ƙare wani. Sannan na ji wasu yana ta tambaya, me yasa ake kashe talakawa, me yasa ake mi, me yasa ake mi? To talakawa da su suka fara kashe muna ƴan uwa. Dole ko duk rikicin da za a yi ba mu taɓa buce talaka ba. Ai gwamnati ba da sojoji mun ka fara rikici ba, ba da 'yan sanda mun ka fara rikici ba, ba wai wata ƙasa muke nema wadda za mu kafawa fata mu ta kamu. Mun sha faɗa maku, ba ku da fahimta balle ku gane abin da ake nufi. Yanzu lokacin da 'yan uwanku Hausawa 'yan sa kai, askarawa, gwamna ya ɗauke su suka je suka kashe Malam Hassan Mada, me yasa kuke magana a kan shi? Don yana jinin ɗan uwanku. Ba mu taɓa jin sojojin Najeriya sun yi a jihar Zamfara ba, sun je sun banka wani gari wuta saboda an kashe Fulani. Ba mu taɓa ji ba. In akwai gari guda jihar Zamfara a ba mu shiya. Yanzu rugga a faɗa muna rugga ƙaramar hukumar mulkin Mafara inda rugga guda take kafe ta Fulani.
Ko Sabon Birni da kuke ta magana a kanta, ku saɗa mana 'yan garugar Fulani guda take kahe. Duk kun kashe muna 'yan uwa, kun ƙare muna 'yan uwa, ba ku son mu faɗa ko? Ku 'yan uwanmu tunda suna cikin gari kuna ba su kuɗi, ba su son ku faɗi harkar 'yan uwanmu abin da ake yi maku na daji. Don haka tunda mun ka riga mun ka samu bindiga, ko kashe mu za ku yi, ko mi za ku iya yi muna, wallahi tallahi ba za mu ba wannan aikin ba. Sai dai in kun bari kun kashe mu, kun ba kashe muna 'yan uwa, ku bari da mu da ku a zo a zanna lafiya, to mu mun yarda da wannan tsari. Amma wai da ƙarfin bindiga, wallahi ba za mu taɓa bari ba. Ku tuna Amerika, shekara nawa tana yaƙi da Afghanistan, shekara nawa tana yaƙi da 'yan Taliban. Tun da Usama bin Laden ya bar duniya, har yanzu ƙungiyar shi na ana yaƙi da ita. Duk ba a ƙara waɗannan mutanen ba sai ku da na samo bindigogi, ku halba ku kashe wanda za ku kashewa, ku kuma manoma ku ji. Duk da kun ka sani sun ka kawo mana farmaki, ku ji manoma, ku sani wanga geron da kun ka noma da wannan dawat ba rabon ku ba ne. Ku sani, ba su zuwa su kashe muna shanun 'yan uwanmu Fulani makiyaya, su ce wai an zauna lafiya. Ba mu taɓa yarda ba. Sannan ku malamai, na dawo kansu, da kuke cewa mina ne, mina ne, ku ƙaro masu duk duniya ku haɗo ku ba su. In kun iya ku ƙaryata wannan aya da ta ce kullu nafsi za'iqatu mauti, dukkan mai rai zai mutu. In kun iya ku ƙaryata ta, ko ku ce Allah da ya faɗe ta bai iya ba. Ku ce ran da za ku mutuwa ku gat ku mutu, ko kuma ku ce tunda Allah ya halicci Turji sai ya shekara 30 ko 40 ko 100, ku ƙaryata wanda ya halicce mu. In kun ka ƙaryata shi, to kaga mu mun tabbata kun kai Hausawa maka.
Saƙona na farko shine saƙona ga turuzan birni. Suna ta maganganu, suna ta maganganu, to Allah da ya dawo da Murtala Asada bai mutu ba. Don haka maganar cewa ana nan ana kulle-kulle, kun san ni buɗe ta ne kai. Gwamnatin Sokoto tana nan tana kulle-kulle, tana neman agaji da ofis ɗin wani da ake gani yana da wani mukami mataki na gwamnatin tarayya a yi musu maganin Murtala Bello. Wallahi Allah ɗaya ka iya maganin Murtala Bello. Abinda an maganin Murtala Bello shine ku gyara. Amma kun ga bayan bannan abubuwa sun faru, musamman mutuwar marigayi Sarkin Gobir. Muna roƙon Allah ya ji kan wannan bawan Allah. Allah shi mai rahama. Allah ya sa aljanna firdausi ita an makoma tai. Ba wasu maganganu zan yi ba, ishara ce zan yi wadda Larabawa suke cewa ta ishi mai hankali. Wai a ina rayuwar Sarkin Gobir ta rataya? Suwa sun ka zalunci Sarkin Gobir? Wannan tambaya ce. Za ka fahimci wannan in ka saurari 'yan takaitattun bayanai na 'yan mintuttuka na Murtala Bello Asada. 'Yan ta'adda sun kama Sarkin Gobir sanadiyar gayyato shi da gwamnatin jihar Sokoto ta yi don a yi wani taro Kasarawa. Taro ne na zanga-zanga. Taro ne ba na tsaro ba, na zanga-zanga. Bayan an kare taro, Sarkin Gobir ya koma yana kai kwanan mahalba, 'yan ta'adda sun ka kama shi sun ka tafi da shi. Wannan kaddara ta tana iya cikawa da kowa. Bayan sun kama Sarkin Gobir, sai da ya share sama da kwana 20 da wani abu yana hannun 'yan ta'adda. Gwamnatin jihar Sokoto ta san yana hannun 'yan ta'adda. Gwamnatin tarayya ta san yana hannun 'yan ta'adda. Kuna fahimta? Ba a yi komi ba har an ka kai lokacin da sun ka fito da shi, suka yi mai bidiyo cikin walakanci, suka sa mai sarƙa yana ɗaure, babban mutum iri ne, yana jawabin cewa shekara sama da 40 yana aikin gwamnati, musamman sarauta, gwamnati bata taimake shi ba. Kun ji wannan ko ba ku jiya ba? To ba shi zai ba ku mamaki ba. Kawai isharar da nika son in yi, gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Sokoto akwai abubuwan da suke ruhewa game da mutuwar Sarkin Gobir. Akwai abubuwan da suke ruhewa game da mutuwar Sarkin Gobir. Ba a haɗa kuɗin fansar Sarkin Gobir ba sai da an ka samu tabbacin babu Sarkin Gobir, ya mutu. Sannan na an ka haɗa kuɗin fansa don a wawatar da hankalin wasu waɗanda ba sa da zurhin tunani, ba su da basira. Amma abin da ya kamata ku sani, yaya an kai an ka ji labarin Sarkin Gobir ya mutu? Ta wace hanya an ka ji labarin Allah ya karɓi mutuwar, Allah ya karɓi rayuwar Sarkin Gobir? Shine akwai wani ɗan uwa makusanci ne, ɗan uwa ne na makusanci, shine Gwanda Gobir. Yayi hira da kafafen yaɗa labarai cewa ya ga kiran waya guda biyu, ya ga miss call guda biyu, sai ya bi, ya ce miss call na farko shine Sarkin Kudun Sakkwato ya kira shi, miss call na biyu Ɗan Madamin Shinkafi ya kira shi. Don haka sai ya kira Sarkin Kudu, ya ce na ga kiranka. Sai Sarkin Kudun yake ce mai labari ni jiya nika son in yi confirming, an ce an kashe sarki. Ya ce to ban da labari, bari in yi confirming. Sai ya kira Ɗan Madamin Shinkafi. Kuna fahimtar maganar Murtala Bello? Da ya kira Ɗan Madamin Shinkafi ya ce na ga ka kira ni. Sai Ɗan Madamin Shinkafi ya ce kun kai kuɗin fansan nan? Ya ce a'a, ba mu kai ba. Ya ce lafiya? Ya ce in ba ku kai ba, kar ku kai, don akwai matsala. In ji wa? In ji Ɗan Madamin Shinkafi yaka faɗa mani, yaka faɗa ma Gwanda. Kuna fahimta? Yake faɗa ma Honorable Gwanda Gobir. Ya ce Ɗan Madami, faɗa min meye matsala, tunda mu an makusanta Sarkin Gobir. Sai Ɗan Madami ya ce na samu labarin an kashe sarki. Akwai matsala ko ba matsala? Ta wace hanya ka samu labari? Ya ce mutanen da an ka tura sun ka zo sun ma ga gawar sarki da idanunsu. Don haka Sun zo sun haɗa ma Magajin Shinkafi cewa an kashe sarki. Don haka sai shi Gwanda Gobir ya kira Magajin Shinkahi ya yi confirming abin da Ɗan Madami ya faɗa mai. Sai Magajin Shinkahi ya faɗa mai lalle sun tura daba hali, an tura daba Halilu Sububu. Halilu Sububun ga dama kowa ya san shahararren ɗan ta'addana, kuma shi ya kama Sarkin Gobir daga cikin yara ne na, don dama yana da dabobi masu yawa. Yara ne sun haka ma Sarkin Gobir. To sun tura daba Halilu Sububu, an je, wanda ya je gaba ya ga gawar sarki, ya ga gawar sarki, har ya kwaɗi wurin da gawar sarki take, wani ƙauye na cikin Gwaranyo. Tsakaninku da Allah, in ana son a yi bincike, an samu source na bin hanyar a gano suwa na sun haka shi Sarkin Gobe ko ba a samu ba? Wane na ya zo ya ga gawar Sarkin Gobe kuma an ka bari ya dawo, ba a kai naira miliyan 60 da mashin 5 ba? Mashin 5 suna nan Sakkwato, miliyan 60 suna nan ba a kai ba, amma an ga gawar sarki. Duk wanda ya ga gawar sarki ya dawo dan ta'addana. Kun fahimci Hausat? To ba shi nika son in kai ku ba. Mista ni ce gwamnati na ruhewa, sai ga wani asiri Allah ya tona. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto, sai ga waya ɗiyar Sarkin Gobir ta hissa wayar da ya yi da ita. Ta ce maganar babansu take magana. Sai ya ce to muna aiki guda biyu, muna yi tare da Malam Nuhu Ribadu. Wane ne Malam Nuhu Ribadu? Shine NSA, National Security Advisor na shugaban ƙasa. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto ce suna aiki tare da Malam Nuhu Ribadu. Ya ce Malam Nuhu Ribadu ya faɗa mai abin da ya sa wannan matsala ta kwaru shine akwai wasu mutanen su bandit da an ka kama sun dawo da hajji. Rashin ba a bashe su ba shi yasa sun haka ma Sarkin Gobir. Sun sa sharaɗi, in za a ba su mutanen su, za su ba da Sarkin Gobir. Tsakaninku da Allah, da ma'aikatar tsaro ta Najeriya da gwamnatin Sokoto, an samu dama na amsa Sarkin Gobir ko ba a samu ba? An samu dama na in an ka saki mutanen su sarkin Gobir ko ba a samu ba? Sun ka hana. Cikin maganar da ya kai mata sai ce mataki na biyu an ɗauko Halilu Sububu. Ku fahimci wannan magana tana da haɗari sosai. Ya ce an ɗauko Halilu Sububu. Halilu Sububun ga da yara ne na son haka ma sarki. To sai ce mataki na biyu an ɗauko Halilu Sububu, yanzu haka yana nan Sakwato. Mi a alaƙar gwamnatin Sakwato da ɗauko Halilu Sububun da ya ɗauki sarki? Yana nan Sakkwato, an tura shi ya je ya yi magana da waɗannan yaran, kuma ya ce ma ya je. Sai shi mataimakin gwamna ya ce zai tura wasu, ya kwaɗi sunan wasu daga cikin yara ne zai tura. Duk abin da nika son in kai ku, wallahi tallahi in ana son a gano waɗanda sun ka kashe Sarkin Gobe, an san yadda za a yi. In babu rame, mu kawo maganar rami. Me ya alakar wai gwamnatin Sokoto da Halilu Sububu? Sa Halilu Sububun ga da ake zargi da kashe sama da mutum 100, ga mataimakin gwamna yana cewa an ɗauko Halilu Sububu, yanzu haka yana Sokoto, sun tura shi. Sannan can shi Magajin Shinkafi ya ce shi ko sun tura daba Halilu Sububu, ya tura wanda za a dibowa a shiga tsakani a ba da Sarkin Gobir, an isko gawar Sarkin Gobir an kashe shi. Duk abin da nika son in kai ku, sai ga ɗan ɗan Sarkin Gobir wanda an haka masu tare tare an haka masu, shi ko ya zo yana nan Udut kwance, sai yi bayani yake cewa 'yan ta'adda sun haɗu wani ɗan siyasa mai suna Honorable Aminu Boza, sun ce shi yasa aka kashe Sarkin Gobir. Kuna fahimta? Wannan Honorable Aminu Boza mun san shi, ba mu san shi da wata alaka da 'yan ta'adda ba, amma tsakaninku da Allah, jin da ɗan yayi ya ja tuhuma ko bai ja tuhuma ba? Me ya kamata gwamnatin jihar Sokoto ta yi? Kamata yayi ba Aminu Boza ba, kowa an ka faɗi irin wannan, to ya zama ta ba jami'an tsaro umarni, jami'an tsaro su yi bincike, su hidda rahoto bayyane rubuce cewa sun yi bincike sun gano ƙaryata an kawawa ne saboda a wanke shi, har ko yaushe akwai dalili. Amma abin da kawai sun kai shi tsakanin, ka taɓa ganin an zarge ka da jini kuma a ce kai za ka wanke kanka? Yanzu ga Turji nan cewa kai ba dan ta'addana ba, cewa kai bai ta'addanci ba. Kuma shi Sarkin Gobir tun yana raye akwai waɗanda yana da adawa da su jihar Sokoto, akwai waɗanda suna da adawa da shi. Ku bari in baku misali, mutane da yawa ba su sani ba, sun ɗauki clip ɗin Sarkin Gobir inda yake jawabi yana cewa gwamna ko ɗan Sabon Birni na iya abin da zai yi kenan. Kun ga wannan jawabi ko ba ku gani ba? To ba da Ahmadu yake ba, da Aminu Waziri yake. Mikawo Sarkin Gobir yayi wannan magana shi na yana raddi ga mataimakin gwamna da Aminu Boza, saboda mataimakin gwamna wannan lokacin da shi da Aminu Boza sun kama mu Murtala Bello Asa da wurin sukar gwamnatin Tambuwal, suka shiga gidajen rediyo suna fatattaka suna cewa lalle an hita batun tsaro, an yi kaza. Shi na da gwamna ya zo Sabon Birni, shi na sarki ya tashi yana ƙoƙarin nuna Aminu Waziri ya yi ƙoƙari. Su waye kawa raddi? Su ya kawa raddi, har ya ce akwai wani samna da yana zuwa gidan rediyo yana ƙoƙarin ya nuna ba a wani ƙoƙari, ba a wani abu. Don haka abin da nika cewa akwai lauje cikin naɗi, akwai lauje cikin naɗi. Shi abin da nika cewa akwai mi, akwai lauje cikin naɗi game da mutuwar Sarkin Gobir. Don haka yanzu maganar da ake ciki, gwamnatin jihar Sokoto ba ta yi kwamitin komi ba, gwamnatin tarayya ba ta yi kwamitin komi ba, ma'aikatar tsaro babu wani abu da sun kai. Wallahi kamar a kai wuta cikin haki na, komi ta daɗe sai ta tashi. Duk wanda ka yana cewa ayi a zauna, wallahi ba uba ne an haka kashe ba, wallahi babu mai kashe ubanka ya ce ma a zauna lafiya. Abinda ake in ana son a zauna lafiya, a yi bincike a gano da wani da wani ƙaryata an kai musu, ba su da laihi, da wani da wani su adda laihi. To ba a ma yi kwamitin komi ba, ba a yi binciken komi ba. Yanzu fa ɓarawon da ya ma sata kuma shi na an ka ba cigiya ya tafi binciko ma satat.
Akwai matsala ko ba matsala? Ya Allah, ka tona mu tura zambirni asiri. Wannan shine mataki na farko. Ku bari sai wani yayi magana cikin su in da buɗe aiki. Mataki na biyu shine wuru-wuru da an kai da wasan kwaikwayo. Ministan tsaro ya taho Sokoto ko bai taho ba? To wasan kwaikwayo ta, ƙarya ta aka wala ba nuhin aka a yaƙa su Turji ba. Barazana ta an kai, irin barazanar nan ta wuru-wuru don a batar da hankalin mutane. Tsakaninku da Allah, su Turji ɓoye suke? Faɗa mana duk ɗan ta'addar da haka so mu faɗa ma ga wurin da yake, ga kowa an sani, an san uban kowa, an san ƴan uwan kowa, da Turji da Ado Aleru da Ɓalere, duk ƴan ta'addar da kun ka sani, babu ɗan ta'addar da bai waya. Yana buga waya, ana buga mai waya, in yana so yana tura ma ɓoye. Kuma wallahi duk waɗanga da a cikin harkar tsaro sun sani, amma wasa kwaikwayo ta aka yi. Ku dibi abin da Bello Turji ya yi shekaran jiya Zurmi. Tsakaninku da Allah, abin da ya faru Kwashaɓawa, ƙauyen Zurmi, tsakaninku da Allah bai nuna akwai lauje cikin naɗi ba? Wai har a samu ma'aikatar tsaron Najeriya wai ta hito tana wasa kwaikwayo, wai mota kahewa ta yi, don haka jami'an tsaro sun ka bar wurin, Turji ya taho shi na yaka barazana. To mu ɗauki cewa kahewa ta yi, su makaman da Turji ya ɗauka wurin fa, tsakaninku da Allah kun ga akwatin ne da makamai ciki ko ba ku gani ba? To abin da za ku ce muna, kun tura a kai ma Turji makamai, shi na kun ka rasa mi za ku faɗa ma duniya, kun ka ce mota kahewa ta yi. Ai kowa ya san cewa suna hita operation clear. In kana son ka san abin da ya faru, don Allah ka yi ƙoƙari ka yi magana da wani soja cikin waɗanda suka tai wannan operation. Kai, abin da zai baku mamaki, wallahi hatta sojojin da an ka tura wannan operation din, sabbin sojoji na, akwai yan 2023 cikin su wanda wallahi wani ko kukan bindiga ƙwarai bai saba ji ba. Tsakaninku da Allah, ana tura irin waɗannan a ce su tunkari su Turji? To abin da ya faru kenan, ga bullet bullet akwatin ne sun bari nan, an ce su jaye, Turji ya zo ya mamaye kowace mota, ku ku binciki hudinta. Tsakaninku da Allah, akwai matsala ko ba matsala? Akwai turu zambirni ko babu turu zambirni? To abin da kun ga ministan tsaro ya taho Sakkwato, wurwuruta missa. Tsakaninku da Allah, mi aikin informer? Shine tona asirin harkar tsaro, ya faɗa ma 'yan ta'adda an shirya kaza. Me bambancin abin da ministan tsaro ya da abin da informer kai? Sauran kwana kaza su tafi jihar Sokoto a yaƙi 'yan ta'adda, ya hito ya faɗa ma duniya za su je jihar Sokoto za su yaƙi 'yan ta'adda. Ka faɗa min, ba ma'aikatar tsaro ta Najeriya ba, ko kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto ya ba da sanarwar cewa nan zuwa kwana 2 zai jira gidanka, tsakaninku da Allah in ka san baka da gaskiya kana tsayawa? To sanarwa ta yi, duk wani ɗan ta'adda da ya san cewa ana iya zuwa a mamaye shi ya tsere. Tsakaninku da Allah, sun tsere ko ba su tsere ba? Jihar Kebbi suna nan suna kuka, 'yan ta'adda na nan na shiga. Jihar Neja suna nan suna kuka saboda 'yan ta'adda sun ji sanarwa. Kuma tsakaninku da Allah, da tasowar su da komi, an yi bidiyo, an yi hotuna, zaman da an ka taho an ka yi da gwamnatin jihar Sokoto, duk an ka nuna ga ana zama, gobe za muna mu kashe ku. Ko haɗa mai, in dai ka hijaki jahilci, ka san ƙarya ta akai. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Abinda nika son ku gane, wallahi ba a son a kama Bello Turji, saboda akwai wasu da ka gani in an kama Bello Turji asiri zai tonu. Ku hita batun 'yan social media. Kun ga yaran dodo suna ta rubuce-rubuce akan Murtala Bello. Wallahi babu wani dan siyasa ko Sokoto ko Zamfara wanda ya isa ya daga hannu ya ce ya ba Murtala Bello ko naira 50. Abinda nika cewa, su an manyan 'yan siyasar Sokoto, su an manyan 'yan siyasar Zamfara, yaran Alu Magatakarda ko yaran Ahmadu ko yaran Dr. Dauda ko yaran Abdul Aziz Yari ko yaran Dodo, wanda duk ya san akwai dan siyasar da ya taɓa ba Murtala Bello naira 1000 ba 2000 ba, in ya ruha min asiri Allah ya tona nashi. Kuma in kuna son ku gano ana ba Murtala Bello kuɗi ya amsa ko ba a bashi, ku tambayi Honorable Abdul Aziz Yari. Dan siyasa ne ko ba dan siyasa ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, har Sokoto ya turo mutane sun ka zo nan Sokoto da kaya. Kuma kun san kowa Abdul Aziz ko? Waccan tahiyar da ni Lagos, ina Lagos, wallahi sun ka buga min. Ku bari in faɗa muku wanda ya turo. Ya tsaye da ɗan takarar gwamna ko bai tsaye suwa ba? Sun ka ci zaɓe wanda an ka amshi an ka ba Dodo ko? To mataimakin wannan ana ce mai Alaska, shi an ka toro da kaya, Abdulaziz ya turo shi, sun ka to Sokoto sun ka buga min waya, ga kaya Abdulaziz ya ce a kawo ma. Nace ba inda nake aiko ku ba. Sun ka ce wurin ka ba kai an Murtala Asada ba? Nace ni an Murtala Asada, amma Allah ku haɗa mai ban amsa sadaka. Wannan tahaddusan bi ni'matillah. Don shi wallahi ko ganin duk dan siyasar da kun ka sani, babu wani ɗan siyasa guda wanda nika taka ma birki, wallahi sai dai in ban fahimci abin da yake akai ba gaskiya ba ne. To abin da nika cewa, in kuna da wani abu da kuke iya haɗin gwiwa ku yi, ku yi, amma ƙalubale na da yaran Dauda, da yaran Matawalle, da yaran Abdul Aziz, da yaran Ahmadu, da yaran Alu Maga Takarda, duk wanda ya san akwai wani wanda ya taɓa bani naira 50, in ya ruha min asiri Allah ya tona mai asiri. Amma wallahi ku sani, Murtala Bello bai barin buɗa muku wuta. Akwai ka'ida da manzon Allah ya ba su a hadisin Anas dan Malik. Manzon Allah ya ce salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal imani. Akwai abubuwa guda uku, duk wanda sun haka kasance gare shi, wajada bihinna halawatal iman, zai samu zaƙin imani. Duk wanda ya samu waɗannan abubuwa zai samu zaƙin imani. Mina na waɗannan abubuwa? Sai manzo Allah ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah da manzo nai su zama sun hi soyuwa gare shi ga duk abin da ba su ba. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ka so mutun baka so shi don komi ba sai don Allah. Don haka in ƙalubale kuke son ku kamda na Murtala Bello, Murtala Bello ya ce mai gidanku ya sai ma yan ta'adda motoci ya ba su. Daga cikin waɗanda ya ba motoci akwai wannan Halilu Sububu, ministan tsaro na yanzu, ya sai mai mota sabuwa ya bashi.
Ba shi aka ce ma wankin ɗan Kano ba? Akwai Ado Aleru, ministan tsaro na yanzu, ya sai mai mota ya bashi. Akwai Bello Turji, ministan tsaro na yanzu, ya sai mai mota ya bashi. Don Allah, in ya ce ya aza kuɗi a bashi labarin su Turji, ba ran mutane na yi ba? Bai hi kowa sanin labarin su ba? Bai hi kowa sanin labarin su ba? Saboda haka wallahi ƙaryata mu abinda muka cewa, ya Allah, kana gani ga wasu mutane nan suna wasa da hankalin mutane a cikin harkar tsaro. Ya Allah, duk inda suke, Allah ka tona musu asiri. Allah, jami'an tsaro masu yi da gaske don a samu nasara, ya Allah ka taimake su. Ya Allah, waɗannan 'yan ta'adda, Allah ka yi muna maganin su. Wai ba ku mamakin iskancin da Bello Turji ka yi? Tsakaninku da Allah, jahili irin Bello Turji wai a ce wai ya gagari gwamnatin Najeriya? Wallahi kai ka san ƙaryata. Maganar Bello Turji ya gagari gwamnatin Najeriya maganar banza ce. Duk wayar da kake yanzu, ni Murtala Bello Asada, ko text ka tura min, wallahi sai ya zo ga jami'an tsaro. In ka kira ni, ana biye da duk wayar da nake. Wai a ce Bello Turji zai fito yayi live, yayi jawabai, ko yau ɗin nan sai da ya hidda jawabai, yana maganganu masu nauyi. Amma missa saboda yana da uwa bakin murhu, abinda Bahaushe ka ce mai uwa bakin murhu bai cin togaya. Ya Allah ka bare tuwon, ya Allah ka bare tuwon, ya Allah ka jicce su. Ya Allah, wanda sun ka zalunce mu, Allah ka sani baka kwana, sun ci amanan mu, Allah ka kare su. Ya Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan abin, ya Allah ka san shi, baka kwana, ya Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Akwai wata magana? Saboda haka wallahi Murtala Bello Turzan Birni, ƙarya ku ta ƙare. Don haka ni ba wai a kama ni ba, ba wai gwamnatin jihar Sokoto ta nemi ofishinka a ɗauki mataki a yi a sun kai kahin gobe da sahi a tura a halbe ni. Ni ma a sa 'yan ta'adda su ɗauke ni. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la.